Saboda haka manzo Allah ce innaha la amana wa innaha yawmal qiyamati la khizyun wa nadama. Amma mafiya yawan waɗanda suka yi shugabanci, in aka je alkiyama sai sun yi nadama. Domin ko a tarihi yanzu aka ce ka kai, ko tarihin musulunci, ba tarihin duniya ba, wanda suka yi shugabanci wanda suka tsallake gada da ta baya su ne 'yan kaɗan. Mafiya yawan waɗanda suka shugabanci ko tarihin musulunci yanzu ka ɗauko tarihin musulunci ana tun daga shigowar musulunci Najeriya, in ka ɗan ɗara kana ko daga Shehu Usman ɗan Fodiyo kana sauka zuwa ga ɗansa Muhammadu Bello, to fa kana saukowa ƙasa kullum abin ƙara lalacewa yake. Kamar yadda wanda suka fara karɓar harkar musulunci a nan ƙasar su, hakan nan daga baya abubuwan suka lalace har aka samu irin su Yunfa, su na fata, su Bawa Jangwarzo da wasu waɗanda suke ɓarna. Hakan nan kuma abin yake. Kai dai kawai ɗan adam ne yana ganin abin da ke gani na yau da kullum, abin da ke material abu, ya ɗauka cewa shine jin daɗi. Ita kuma duniyar nan, dan Allah ya baka ba alama ce Allah na son ka ba. Dan arziki Allah ya baka ba alama ne Allah na son ka ba. Abu ɗaya da Allah zai baka ya gwada cewa yana son ka shine baka fahimtar addini, ba ilimin addini ba. Ya baka mai fahimtar addini, ƙoƙarin aiki da addini, ƙoƙarin yi wa addini mai hidima. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Saboda haka hakika wannan abun yana da matuƙar muhimmanci a ringa tunatar da juna lokaci bayan bayan lokaci. Galibi idan aka yi sabon shugabanni, su hukumomi sun fi damuwa da a nemo waɗanda suke ƙwararru, yadda ake iya harkar kashe kuɗi, yadda ake iya ajiye fayil, yadda ake iya shirya budgeting, irin waɗannan abubuwan da kawai dai abin da shafi duniya ake damuwa da shi. Yanzu ne ma aka ɗan fara samu da za ka ga idan ana irin wannan retreat ɗin, sai a ringa kiran malamai su yi wani su kalma don jawo dan ne don a yin haske abu da haskakawa waɗannan shugabanni. A ƙarshen ƙarshe, abin da zan faɗa bayan duk abin da Malam Usman ya faɗa, yana daga cikin abin da wato ba ma damuwa da shi kuma ke da muhimmanci mu dinga damuwa da shi, shine kowa ya kamata ya san kansa. Ni yanzu Ibrahim Adam Umar Disina, na san me zan yi, na san me ba zan iya ba, na san gurin da nake da kyau, na san gurin da nake da me na matsala, na san abin da aka saka zan yi. To duk abin da san ba zan iya ba, kan na shiga. Min husnul islam al mar'i tarkuhu ma la, yana daga cikin ma'anar wannan abu. Malam Usman Ibrahim Giyaɗe ɗan garin Jigudu, wani ƙauye ne a kusa da Giyaɗe, sunan garin su kenan ga hatu wala Jigudu. To na san ya san abin da zai iya, ya san abin da mai ba zai iya ba. Shi yasa kun ga Allah ce inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin, asdul qasasi da wanda wannan yan mata suka zo suka ga wato halin kware da jajircewa da mazantaka irin na Annabi Musa, sai ya abata sta'jirhu, baba ina gani wannan ya kamata ka ɗauke shi aiki. Inna khaira man istajarta alqawiyul amin. Shin me ya dace da ni? Shin a sani a matsayin ko wa'azi ne, me ya kamata na yi? Masu wa'azin nan ya kamata, ko wa'azi ma ya kamata mutum ya san me fagensa. Yanzu kun ga idan kana magana a gyara maka zuciya, a faɗa maka abin da zai hana ka ɗan ya ɗan sassaita maka zuciya, ya ɗan faranta maka rai, ya kaza da kaza da kaza, sai ka nemo irin su Malam Tijjani Guruntum ya zo su maka wa'azi. Amma yanzu idan kana so ka yi fito na fito da ra'ayoyin Turawa, ka bankare su, ka gwada musu cewa musulunci ɗan gayan addini ne, sai ka nemo irin su Professor mai Salisu Shehu. Idan kana so ka yi yawo cikin karatun Alƙur'ani, sai ka nemo irin su Malam Usman Gyaɗe. Wato kowa ya san kansa. Yana daga cikin problem ɗinmu shine kawai mutane suna neman shugabanci ne ba tare da sun san ma ya kansa yake ba. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, sai kana magana da wasu sai ka wani mutum ba gidaje ne tubura, wato ko wani ɗan ƙauyen can, ɗan ƙauyen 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 Gyaɗe, ya fi shi me, ya fi shi wayewa misali bayan Allah. Amma kuma hakan nan zai ce shine zai me, zai rungumi shugabancin gwamna ko ya rungumi shugabancin mai ɗan majalisa wanda ba a ma san me yasa ake zama ba. Ko a ce misali a harkar zama wani wani ba a san shi ba, dole a dinga samun matsala. Shi yasa manzo Allah sallama ya ce kaga idan ka samu kanka irin wani abu, ka damu da kanka kawai. Sayakunu ba'di athara wa umurun tunkirunaha, bayana za ku ga tsaban san kai, inji manzon Allah.
Wa umurun tunkiruna, da munanan abubuwa za ku ringa gani a harkar shugabanci. Suka ce, ya Rasulullahi, yaya zami? Sai manzo Allah ce, ku sauke hakkin da ke kanku, wanda kuma naku ne, in ba ba ku ba ku roki Allah ya ba ku. Kada ka ba da gudunmawa wajen tashin hankali, kai da ka damu da kanka. Alaikum anfusakum la yadurukum man dalla idha hadaytum. Saboda haka ina godiya ƙwarai da gaske da aka bani wannan dama. Shugaban wannan zama, na ce zan yi minti kaɗan, kuma duk da cewa ɗan almajirinka ne baka hana ni ba. Na gode, Allah ya saka da alheri. Malam Usman Giyaɗe, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alheri, abin da kuma ka faɗa Ubangiji Allah ya yi albarka a cikinsa. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.